Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya ce babu wani gwamna da yake da iko da jam'iyyar ko zartar da wani ƙuduri face dai shugabancinta na ƙasa. A don haka kar girin gidi shi ya sa wani gwamna kallon APC a matsayin mallakinsa ko kuma dai wani kaya na aljihunsa. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce babu wadda zai janye wa takara a zaɓen 2027. Hasali ma duk wadda kaji ya masa irin wannan kira, babban maci amanar al'ummar Najeriya ne. Yayin da tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan ke cewa zai yi wa jam'iyyar PDP aiki iya ƙarfinsa a matsayin halaccin da ta yi masa. A nan jihar Jigawa kuwa, jam'iyyar ADC ce ke samun karuwar magoya baya daga jam'iyyar APC mai mulki a jihar. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Misalan mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Washuwaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya ce jam'iyyar APC ba ta ƙarƙashin ikon kowane gwamna. Duk wani mataki da ya shafi jam'iyyar ana ɗaukarsa ne daga matakin ƙasa. Kazalika ya ƙara da cewa babu wani mutum da zai gawaina cikin jam'iyyar APC a ƙasar nan, domin kuwa duk wani tsari da ya shafe ta ana shiryo shi ne daga matakin ƙasa, ba wai daga jiha ko ƙaramar hukuma ba. Karuwar lema don kaucewa tashin ƙananan rigingimu ya sa har zuwa yanzu ba kai ga kafa kwamitin amintattu a jam'iyyar ba, wadda hakan ke tabbatar da APC kayan jama'a ce kuma su ne amintattunta, saɓanin sauran jam'iyyun da ke zama mallakin wasu ƙalilan, kuma su suke juya ta ta yadda suka ga dama. Wanda da wani ikirari ne mai kama da gaske, amma kuma a zahiri ya sha bamban da a aikace, domin kuwa idan babu rami mai ya kawo maganarsa? Da har ma ake ganin wasu shugabannin jam'iyyar a wasu jihohin na zama tamkar SA ta hanyar bin gwamna da kuma sanya kafa a duk inda ya ɗaga zagai-zagai ane masa fadanci, kamar ba su ake wa kirari da jam'iyya uwar ƙarfi ba. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyar ke samun karuwar zababbun gwamnonin da ake hasashen cewa neman komawa zango na biyu ne ya shigar da su. Matakin da ke ci gaba da buɗe ƙofar ɓaraka sakamakon zafin buƙatar masu ita da ke ganin shigar waɗancan gwamnoni cikin jam'iyyar APC ka iya kawo da baibayi da kuma tarnaƙi game da muradin da suke na neman wata kujera. Dr. Hakim Baba Ahmad masanin kimiyyar siyasa ne, kana tsohon mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin siyasa, wanda ya ce ya ajiye wancan mukami nasa ne da aka bashi ƙasa da shekara guda saboda mudin lamarin, domin ya ba da shawara ya kuma ƙara bayarwa, amma kuma ba a aiki da ita.
Irin yadda waɗannan shugabannin ke tafiyar da Najeriya, mu ba haka muka so ba. An yi kurakurai da yawa a da, mu mun ɗauka idan Tinubu ya zo zai zo ya yi gyara. Zai gyara irin zamantakewar mu a Najeriya, zai gyara tsaro, zai gyara tattalin arziki, a raba mu da wannan mummunan fatara da muke ciki. Shaye-shayen 'ya'yanmu, makarantun 'ya'yan talaka da ake yi, tsoron da muke ji kullum, muna kwana da tsoro, muna tashi da tsoro. Ko dai tsoron za a kashe ka, ko za a sace ka, ko kuma babu abin da yara za su karya da shi da safe. Abin da muke ta fata kenan, Allah Ubangiji ka nuna mana ranar da wannan abubuwan za su ragu, amma kullum haɓaka ƙara haɓaka suke. Alhamdulillah, Ubangiji ya ba mu wata dama, baɗi za a sake zaɓe. Kan mu sake kuskure. Suna nan sun tara kuɗi da yawa, sun tara 'yan siyasa da yawa, gani suke wannan ita za ta ci zaɓe. Jama'a ke zaɓe, ba 'yan siyasa ba, ba gwamnoni ba, ba 'yan takara ba, 'yan majalisa ba. Talaka ka yi na Najeriya daure. Kuma muna gaya ma waɗannan mutane masu tafiyar da mulki, wallahi billahi kada su fara su ce za su yi maguɗi wurin zaɓen nan, don za su kawo wani mummunan tashin hankali.
Dakta, ka yi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. An fara tafiya kwatsam kawai sai ka ajiye aiki. Mene ne faru?
Na yi shekara ɗaya da rabi, na haƙura, na sa ido, na yi gyara, na ce to sababbin ne mutane bari su gani. Ka ba da shawara nan a yi watsi da ita, ka ce a biyo nan a ce a'a, ka ga ɓanna ka ce kar a yi a ce a'a. Ka daure ka ce kila dai akwai wata ne, kila ba su gane ba ne, kila ba su fahimta ba ne. Kuma kai ka san iyakan saninka, ka san abin da ya kamata a yi. Na da na gaji na ce ga aikinku, wannan tafiyar ba tawa ba ce.
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan. Daga wannan sai mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP, wadda ke cikin rigingimin shugabancin da ya raunana ta, da har ta kai waɗanda suka samar da ita an wayi gari ba a yi musu kallon kima, ballantana su samu darajar a kira su shawara ko kuma tattaunawa game da wani lamarin gudanarwar jam'iyyar.
Ko da yake a ƙoƙarinta na ɗinke wannan ɓaraka, tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya ce har yanzu jam'iyyar ta PDP tana raye. Kasancewar wannan gutsuri tsoma da ake ji da kuma gani wani abu ne mai wucewa. Hakanan ya jaddada cewa har kawo wannan lokaci ita kaɗai ce jam'iyyar siyasa amintacciya ga 'yan ƙasa, wadda take raye kuma take mulki tsawon shekaru 28 bayan kafa ta a shekarar 1988. Jonathan na wannan magana ne a yayin wata ziyara ta tuntuɓa da kwamitin gudanarwar jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Barista Tanimu Turaki SAN suka kai masa a gidansa da ke birnin tarayya Abuja, a matsayin tuntuɓa da neman hanyoyin warware rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar. Sai dai ya shawarci jagororin jam'iyyar da su kasance masu girmama muradin al'ummar ƙasar nan, ba wai na kai ba, wadda hakan ne zai taimaka wajen ƙarfafuwar ruhinta kafin a kai ga shiga zaɓen 2027.
We came this evening to visit one of our very important leaders, former President of the Federal Republic of Nigeria, President Goodluck Ebele Jonathan, GCFR PhD.
Barista Tanimu Turaki kenan mai riƙe da kambun shugabancin jam'iyyar PDP ke bayyana wa duniya cewa sun ziyarci tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan ne, wadda tattaunawar da suka yi ta mayar da hankali kan halin da jam'iyyar take ciki da kuma ƙalubalen da take fama da shi don ɗinkewa. Wanda ya ce Jonathan ya ba su tabbacin ci gaba da aiki tare a matsayin ɗan jam'iyya, domin babu abin da PDP ba ta yi masa ba, tare da ba su shawarwarin yadda ya kamata shugabancin ya kasance don samun nasara. Sai kuma a gefe guda a iya cewa da alama jam'iyyar ta yi fargar jaji, la'akari da yadda 'ya'yanta gwamnoni ke ficewa suna komawa APC saboda wannan rigima, yayin da wasu 'ya'yan nata kuma ke ganin shiga jirgin sabuwar tafiya wato ADC shine yafi. Daidai mutane irin su Sanata David Mark da Malam Nasir El Rufa'i da Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obi da sauran wasu da dama suka riga suka shiga jam'iyyar. Sai kuma hasashen da ake na cewa tsohon gwamnan jihar Kano shi ma Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso babu inda ya nufafa ce wannan jam'iyya. Sai dai wani abu ba cinya ba kafar baya, in ji karin maganar 'yan Hausa. Kusan dukkanin waɗannan mutane da ake maganar sun shiga ADC ba su da wani buri da ya wuce takarar shugaban ƙasa, musamman ma dai Atiku Abubakar daga Arewa, ga kuma Rabi'u Kwankwaso, yayin da shi ma Peter Obi daga Kudu babban burinsa kenan na ya mulki wannan ƙasa. Wani ƙarin armashi cikin wannan zance shine yadda aka jiyo Alhaji Atiku Abubakar ya ɓara yana mai cewa babu wadda zai janye wa takara a wannan jam'iyya. Kai ba ma wannan ba. Duk wadda ke da'awar ya barwa wani takara a zaɓen na 2027, babu wadda ya kamata a kira maci amanar 'yan Najeriya fiye da shi. Ta cikin wata sanarwa da Atiku ya fitar mai taken "Demokuraɗiyyar Najeriya cikin matsin lamba", wadda ya sauƙi lamirin fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin shugabancin jam'iyyar APC bisa ƙudurin musgunawa da cizgunawa 'ya'yan jam'iyyar hamayya. Kazalika ya ce ko da mutanen da ake hasashen burinsu bai wuce takara ba su ne a jam'iyyar ADC, to zaɓen fitar da gwani ne kawai alkali, musamman ma tabbacin da yake da shi kan shugabancin jam'iyyar ta ADC da cewa za su yi adalci kuma za su yi abin da ya kamata. Alhaji Aliyu Tukur Gantsajigo ne cikin jam'iyyar ya shaidawa shirin Baki Kan Yanka Wuya cewa suna sane da irin kulle-kullen da ake musu ta bayan gida, to amma abin da masu wancan shiri ba su sani ba, duk wanda ya riga ka bacci babu shakka sai ya riga ka farkawa.
Wannan kulle-kullen duk irin na su Obasanjo ne wanda ba sa suke rusa arewa a cikin hikima. Obasanjo Bola Tinubu yake wa aiki a fakaice. Idan Peter Obi da Amaechi suka ce za su yi takara ba su janye ba, Atiku ya ce ba za a janye ba, to ka san dai kowaye ya san su Atiku su ne suka shigo jam'iyyar nan suka yi mata rijista suka kuma kamba mata. To amma akwai yaran Obasanjo a arewa wanda ba sa son Atiku, saboda haka su ko ba su fahimci har yanzu Obasanjo amfani yake da su domin ya rusa arewa ba a cikin hikima. Wannan shine magana ta gaskiya, amma kowa ya san wanda ya fi shi.
To amma wani zai yi mamakin shigo da maganar Olusegun Obasanjo cikin jam'iyyar ADC da ake ganin dama waɗanda suke shigar a yanzu, ma'ana Atiku da shi kansa Peter Obi da kuma Kwankwaso da ake hasashe da makamantansu, ba su da burin da ya wuce zama shugaban ƙasa ko takarar shugaban ƙasa. Shin wannan ba abu mamaki ba ne a wasu hasashen da suke kenan tun daɗewa na wannan abin ka iya faruwa?
Wato Shuwajo, wannan abun ba wani abu da zai iya faruwa illa alkhairi. Dalili, yanzu kowa duk wani mutum ɗan siyasa a Najeriya an sha shi ya warke. Ya fahimci cogen su Obasanjo tun 1979 da suke wa arewa.
Sannan kuma a yanzu su Kwankwaso, irin su Kwankwaso ɗin da za su yi go ADC da su Malam El-Rufai, ka lura haɗuwa za su yi da Atiku wannan karan. Sannan Peter Obi da Amaechi, su a ƙa'ida kowa yana son tsaya takara ne domin ya tsira da mataimakin shugaban ƙasa. Kuma in Allah da ƙarshe duk za ka ga sun zauna an sasanta wannan tsarin.
Alhaji Aliyu Tukur Gantsa, jigo cikin jam'iyyar ADC kenan. Idan muka dawo fagen siyasar wannan jiha ta Jigawa kuwa, jam'iyyar ADC ce ke samun magoya baya kuma daga jam'iyyar APC wadda ke mulki a wannan jiha. Kamar yadda muka jiyo Binta Babba Birnin Kudu na faɗar dalilan wannan mataki da ta ɗauka na komawa cikin jam'iyyar ADC.
Ɗaya daga cikin memba na cikin jam'iyya ta APC wadda mun mata bauta, mun mata bauta iya bauta, amma har yanzu bata san da muna yin ta ba. Sakamakon lokacin da ina cikin ta ban san abin da nake yi ba, yanzu kuwa da na dawo sabuwar jam'iyya ta ADC na san abin da nake yi.
Kamar me yasa?
Akwai abubuwa da dama da ya fi ƙarfin mata a wannan lokaci, ba ma iya mata kaɗai ba, har ma wasu mazajen. To amma wannan jam'iyya ta zo, insha Allahu Rabbi za ta kawo kowane matashi canji a kansa da inda yake da ma har waɗanda suke ƙarƙashinsa.
Kamar kin amince da manufofin jam'iyyar ADC sa kika dawo ta?
100%, sakamakon akwai hujjoji wadda suke da dama a kansu. Jam'iyya ce ta matashin da yake da jini a jika, ya tashi ya taimaka wa kansa, ba ya taimaka wa shugaba ya tafi ya ta ci mishi turi ya tafi ya bar shi da mu da kura a bayansa ba.
Ƙarƙashin wa kika dawo?
A ƙarƙashin Alhaji Sadauki Birnin Kudu, shi ma da wadda ya zai mana uban gida a nan cikin garin Birnin Kudu, Nura Jidawa, wadda ya kasance shugaba ba na matasa kaɗai ba, har ma samari, ai har ma mata akan jam'iyyar nan ta ADC da abin da ta kunsa da ƙudurinta na gyara da ƙudurinta na kawo ci gaban.
Binta Babba Birnin Kudu, sabuwar amarya a cikin jam'iyyar ADC kenan. Daga jam'iyyar PDP karamar hukumar Taura, martanin ta Ambo za mu ɗauko, wadda ke martani game da sauyin shekar da ya ce an yi yan kwanaki kaɗan da suka gabata daga waccan karamar hukuma.
Gwamnati da aka karɓa ake cewa an tafi da shi, ya tafi da 'yan siyasa, kuma na mun kallaci abun ba ɗan siyasa ba ne ba, Gambo Gujungu.
Ba ɗan siyasa ba ne muku takara har sau biyu?
To takara da yayi mu muka ce muna son sa, kuma da ya ce zai tafi ya tafi, Allah ya raka taki.
Ba ganin da mutanen sa ya tafi?
A'a, 'yan uwansa ne, ba 'yan siyasa ba ne ba. Mu a karamar hukumar Taura babu wanda ya tafi ɗan siyasa cikakke, har wancan sabon yankan rakin da yake ɗaukar mutane a yanzu a cikin garin Majema mun samu mutane oba, domin da wanda suke tafiya suke zuwa gunsa mun ga suka ga abin babu abin da suke samu kawai shi ne. Kuma yanzu a cikin garin Maje mun samu mutane ɗimbin yawa wanda da a baya ba mu da su, amma a yanzu a karamar hukumar Taura muna nan mun ɗinke, muna kallon, muna jiran Allah kamar lokaci.
Wai wace jam'iyyar kenan?
Ne muna jam'iyyar PDP.
PDP da ake ganin ma ga ita ma waƙiya da ta faɗa mata.
A'a, mu ai jam'iyyar PDP tana nan daren dam da yardar Allah, kuma duk wanda ya fito he lokaci yayi zamu nuna mutane cewar jam'iyyar tana nan.
Ta Ambo jam'iyyar PDP daga karamar hukumar Taura kenan. Muleka jam'iyyar APC a karamar hukumar Birnin Kudu dan ɗauko kalaman Abdulsalamu Anguwar Ya, wadda ke roƙon gwamna Malam Umar Namadi ya yi wa Allah da ma'aiki ya yi wani abu game da wata kujera da take yankin su.
Muna roƙon gwamna dan Allah dan Annabi dan Allah dan Annabi da ka taimaka mana wannan babbar kujera ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ka taimaka da a cire ta.
Saboda me?
Dalili, idan an bata mu yan APC ne kuma na halak cikakku, mu muka sha wahalarta da azabata. Yanzu abin da ake ciki, wallahi tallahi wannan kujera idan an barta, billahi lazi la ilaha illa huwa, APC ba za ta zaɓe ba ƙaramar Birnin.
Me dalilin ka?
Dalili shi kowa ya sani, tun da aka yi magana APC a mazaɓar Gwara, billahi lazi la ilaha illa babu kyautatawa. Hatta ɗan kansallan nawa ma ɗan Kano ne, wallahi tallahi ba shi da katin zaɓe ma. Ta a yanzu ne idan ka zo ka tara unguwar ya cikin garin unguwar ya ma ya fas, wallahi tallahi bai sai ya kawo maka sunan mutum 10 ba a cikin garin. Ya lalata mana APC a Birnin Kudu nake karanta maka wannan. Gwamna da ya taimaka yawa Allah da Annabi, dan Allah dan Annabi da a taimaka wannan mutumin, a taimaka. Mu muna son APC fa ta ci gaba ne, har kunya ba muke ji a ce mu ma in APC ne, kuma kowa san mu yan halalata. Kaga wannan ni ba wai dirowa ne ba APC.
Kwada shi ma Abubakar Ɗagaji wannan korafi yake tafa da shi bisa halin da ya ce APC ta shiga a yankin su, amma fa kamar yadda yake faɗa.
Mai girma gwamna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karamar hukumar Birnin Kudu ta faɗa wani yanayi.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi, akwai wata katuwar kujera a jihar Jigawa, mai girma gwamna. Wannan katuwar kujera tana kawo rikici a jam'iyyar APC ta karamar hukumar Birnin Kudu ma. Akwai bangon mu ya samu yana shiga lungu da sako yana ba al'umma haƙuri, suna tafishi suna tafishi. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, ka taimaka wannan bawan Allah.
Waye?
Wannan bawan Allah za mu zo mu faɗi kowaye ne gwamna, in ba haka kai mana ba.
To za mu zo mu jam'iyyar APC za ta koma gidan jiya.
Kamar ya ta koma gidan
To a yanzu muna da yan majalisa ne, muna da sanata, ko muna da assembly? Babu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Boji. To wannan shine yasa na biyo ƙaramar wannan gidan rediyo. Mun gaji da wakilcin Abuja ko Kaduna ko Kano, ya dawo inda zai kwana da talakawa, ya tashi da talakawa, shi ya zai ziyarci taziya, ɗaurin aure, suna. Wannan bango shine muke so mai a madadin mu matasan ƙaramar hukumar Birnin Kudu, musamman mu Fulani, minan Fulɓe, min nodda mai girma gwamna ardujo jagora an min andi mo tausayi ngara tausoɗa jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu, masarautar Dutse, jihar Jigawa.
Abubakar Dagaji daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Idan muka dawo nan karamar hukumar Dutse kuwa, Siraja Mai Soɓo Kwaɗe ne yake cewa yana da gwanin da ya kamata a baiwa takarar wakilcin Dutse da Kiyawa a zaɓen 2027 bisa wasu hujjojin jin kai da kuma tallafi.
Irin gudunmawar da Honorable Bala Yar Gaba Uban Dawakin Dutse ya bani baya shekara ta 2023, an yi canjin kuɗi wanda yake mun shiga ƙalubale na halin haula, domin ni kaina ban taɓa shiga halin haula irin na wannan lokaci ba. Na zo nan nake cewa ba zan ƙara yin zaɓe ba, ƙuri'a ta ma ƙone ta zan yi. A ƙaramar hukumar Dutse, local government ɗin Dutse, babu mutumin da ya fito ya ce Siraja Mai Zobo zo in taimake ka, sai mutum ɗaya tak, shine Honorable Bala Yar Gaba Uban Dawakin Dutse. Bawan Allah nan ban san yanna ya samu lambar waya na ba. Haka na ji bawan Allah nan ƙarfe 11 ta dare ya kira ni ya ce Mai Zobo ka zo ina neman kan Allah kai mu gobe. Haka bawan Allah nan na je na same shi a gida, ya ɗauko maƙudan kuɗi ya ban, ya ce Mai Zobo na ji irin halin da ka shiga ciki, ni kuma zan taimaka ma, ka je ga wannan, ka je ka ci gaba da juya wayannan kuɗaɗe, kai ma ka farfaɗo da al'amuran da
Amma a matsayin na siyasa jagora kuma a ƙaramar kuma kamar nauyi ne.
Malam, a ƙaramar hukumar Dutse zan iya ce maka har yanzu ban ga wanda yake taimakon al'umma irin Honorable Bala Yar Gaba Uban Dawakin Dutse ba. Domin bawan Allah nan mai girma gwamna ya san irin gudunmawar da yake bayarwa. Duk wanda zai fito ya ce ma yau ya fito yana son Dutse da Kiyawa, to yaron Honorable Bala Yar Gaba ne. Lokaci yayi ka fito ka amsa kiran al'ummar Dutse da Kiyawa, idan ba haka ba ko ta ce za ta ramu da kai.
Siraja Mai Soɓo Kwaɗiya daga jam'iyyar APC kenan. Yanzu kuwa sai layin yabo haɗe da fatan ganin buri ya cika, kamar yadda za ku ji daga bakin Adamu Aliyu, wadda ke nasa tsokaci kan Adam Muhammad Mukutar mai lakabin ABM bisa wani tallafin jin kaida ya baiwa wasu mabukata.
Ba wa gwarzona Honorable Abba ABM Mukutar ganin yadda yake taimakon al'umma babu dare ba rana, wanda a kwanan nan ma ya ɗauki nauyin wasu yara su uku an musu aikin ido kusan naira miliyan 3 da wani abu. Shekaran jiya nan ma ya sake ɗaukar nauyin wata, ita ma an mata aikin ido. Ga masallatai da yake ginawa da kuma famfuna da yake yi a birane da kuma ƙauyuka. Da wannan nake sake tabbatar da al'ummar Jigawa Santaral lallai wannan haziƙin bawan Allah Honorable Abba ABM Mukutar ya kamata ko ma bai fito takarar nan ba mu takura masa, mu kai shi ƙara kotu sai ya fito takara ya amsa mana cewa
Ce buƙata ce ta sa yake waɗannan abubuwan kenan.
Ai ba dan buƙata ba ne, sama da shekara aru aru Honorable Abba ABM yana irin wannan aiki na alkhairi a Jigawa Santaral da ma faɗin Jigawa. In banda gwamnati ka taɓa ji wani yayi budget? To duk shekara sai Honorable Abba ABM Mukutar yayi budget ne na zai taimaka wa talakawa, yana budget sama da
Kuma ji daɗi shi ma yana jin daɗin kenan.
Eh, gaskiya alhamdulillah, al'ummar Jigawa Santaral ma da Jigawa suna jin daɗin Honorable Abba ABM.
Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da na Rabi'u Muhammad mai lakabin jar hula, da shi ma ya ce wannan tallafi ya yi matuƙar tsima shi, kasancewar an yi a lokacin da ya dace kuma ga mutanen da suka cancanta a yi musu.
Aka gaya masa muna da marar lafiya asibitin Ɗan Masara. Daga lokacin da aka gaya masa zuwa biya wannan kuɗi miliyan 1 da ya biya, minti 16 a wannan lokaci. Wannan abin ya ba mu mamaki. Dole ne jama'ar al'umma su fito su koyi da hali na gari irin na waɗannan bayin Allah. Su ne wakilci da ya kamata a fito a zaɓa a 2027, ba irin a zo a zaɓi zaɓen sumun dare irin sanatan Sufureya, sanatan Ɗan Batsara.
Kama wani zai ce shin da ba jam'iyyar kai yake ba, meye kuma na fito da nagartarsa, anya ko jam'iyyar za kuma?
Mana ai lokaci ne da ya kamata a ce in mutum ya yi ka fito ka faɗa, tunda mu yi muke dan al'umma. Idan ka cancanta a yaba maka, idan kai abin yabo mu fito a yaba maka. Wannan zai baka ƙwarin gwiwa, zai baka jin daɗin hubbakawa idan an ƙara samo wasu abubuwan an zo an gaya maka domin ka fito ka tallafa talakawa. Amma idan wannan yayi abin alkhairi ba a fito an yi faɗa ba, wannan sai dai mu fito mu faɗi sharrin sa, to wannan ba za ta sa a samu ci gaba a cikin al'umma ba. Amma dole ne duk mutumin da muka ga ya cancanta a zo a yaba masa, dole mu fito mu yaba masa, ba ko da ba jam'iyyar mu.
Wato yabo ne dai ba na siyasa ba kenan.
Wannan ra'ayi ne na irin namu mu ne 'yan siyasa, idan mutum ya cancanci yabo mu fito mu yaba masa. Shi yasa muke ga al'ummar jihar Jigawa, musamman al'ummar Jigawa Central, muhimmancin ABM Mukutar nake nuna musu.
Rabi'u Jarhula kenan.
Mu kuma yankin karamar hukumar Birnin Kudu don ɗauko kalaman dattijo Shehu Lida Kwangwara da ke yabawa sabon sakataren karamar hukumar Birnin Kudu bisa halayyar karamci da kuma girmamawa.
Samun sakatare sahihi da kuma mai tausaya wa jama'a, mai biyayya ga manyansa yawa, domin dama muna fargaba akan wanda sakatare za a kawo mana, kar a kawo wanda zai zama tarnaki, kar a kawo mana wanda zai dabebe al'amura, kada a kawo mana mutumin da zai zo yana nuna wa mai gidansa cewa ai kai ma ka san gwamna, ni ma na san gwamna. A haka sai a rasa biyayya, sai aiki ya ƙi tafiya. Muna wa talakawan Birnin Kudu murna, muna wa shugaban murna.
Bari ya fara aiki a Kamun da mana.
Eh, ai tun da dama shi rayuwarsa gaba ɗaya a aiki ya yi PS fa, ya yi aikin gwamnati, ƙoƙoluwar aikin gwamnati. Saboda haka a nan za a iya sanin mutum wanne iri ne, mai biyayya ne ga shugabanni, a'a mai tausayawa talakawa ne. Duk mutumin da ya aikin shekara 35 ya gama ya ƙare da PS, dole a san cewa in mai tausayi ne an gani. Ƙaramar hukumar Birnin Kudu yanzu ta zauna ta ɗinke, domin da akwai ciyaman ba sakatare, yau Allah ya kawo mana sakatare, sakataren kuma irin waɗanda ake buƙata.
Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai muna layin na yaban, inda za mu ɗauko kalaman Hussaini Aliyu Limawa, wadda ke yabawa shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa Dr. Nasiru Sabo Idris FCA, kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Wannan bawan Allah Dr. Nasiru Sabo Galadiman Baura mutum ne mai mutunci, mai daraja, mai kima a idon al'umma, saboda alkhairan da yake yaɗawa a cikin al'umma. Ni Usaini Ali mai keke napep Limawa na ga ya kamata a ce na ba da gudunmawa a bisa wannan tafiya tasa ta alkhairi, domin da farko Na fara yin bana domin jin daɗin mai girma Galadiman Baura, kuma al'umma sun goya min baya sosai.
Kamar wani abubuwa da kai masa?
Saboda wannan goyon bayan na ga bai kamata a ce in tsaya haka ba, na je na siyo dankali, na zo na yi empowerment ɗinsa domin al'umma su san cewa ni masoyin mai gida.
Kamar dai wannan sadaukarwa kai masa saboda ƙaunar da kake masa.
Na sadaukar da shi ne saboda mai girma Galadiman Baura, domin Galadiman Baura mutum ne yake taimakon al'umma kamar marayu haka, kamar masallatai, zuwa islamiyu, zuwa marasa lafiya, dukka wannan bawan Allah yana taimaka musu. Duba da haka na zo na ƙara yin wani empowerment ɗin na kilin domin ƙauna da so ta Galadiman Baura, na zo na ƙara rabawa al'umma kilin ɗin nan, kuma su ma sun ji daɗi.
Hussein Ali Limawa kenan. Shi kuwa dattijo Idris Uku Naira, shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa, ya zo yabawa bisa jajircewa da kuma tallafi ga rayuwar mutane. Kamar da za ku je inda ya dosa.
Ina yaba wa shugaban 'yan gwangwan na jihar Jigawa, wannan ɗan iyan ƙarafuna, wannan abubuwan da yake yi ni ganau ne ba jiyau ba. Domin ya kira, ya gayyace ni zagaye na biyu, ya gayyace ni zagaye na biyu, ya gayyace ni na uku, ya gayyace ni na huɗu. Na farko ma Allah ne bai yi za a yi da ni ba. To saboda haka ni kuma a wannan lokaci zagayen na ake kusan ni a matsayina na members na Enlightened Committee, to ina ganin kamar wakiltar gwamna na yi, ga alkhairi in faɗa, in ga shari in ba da shawara kar a yi abin da ake yi.
Kaga ƙoƙari kenan.
A ƙoƙari sosai kuwa. Saboda haka ina yabawa shugaban 'yan gwangwan 100% domin ya hori da harkar siyasa, kuma babu abin mamaki ba ne, domin mutane ne waɗanda suke ɗaukar huɗubar manya da koyar da mu'amala irin yadda su mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa suka ɗora su. In sun fito abin da suke wa jama'a alkhairi ne, da rana alkhairi ne, da daddare alkhairi ne. Sannan ina yaba wa mai girma Galadiman Baura sakamakon zagaye da ya samu dama jiya ya zaga karamar hukumar Dutse.
Idris Uku Naira daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai gurin ziyarar da gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango ya kai wa matasan garin Warwaɗe. Kamar yadda ɗaya daga cikin shugabannin matasan wancan gari ke cewa sun ji daɗi kuma ba za su manta da wannan ziyara ba.
Sai godiya ga Allah Ubangiji Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai girma, domin muna alfahari da wannan rana mai girma. Shi wannan abu mun kire shi ne domin ci gaban garinmu da al'ummar kewaye ga baki ɗaya, kuma wannan abu ne wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen haɗa kan al'umma kewayenmu da kuma cikin garinmu. Eh, wannan abu shine karo na uku kenan. Wannan shine karo na uku. Wannan ziyara a hakikanin gaskiya ina mai jin daɗi da ita da kuma dukkan matasa baki ɗaya, kuma muna farin ciki da zuwansa 100%, kuma insha Allahu duk abin da gwamnan matasa ya fito muna mai alfahari, kuma muna masu taimaka masa 100% duk wani abu da ya nema insha Allahu, domin mun ji daɗi sosai 100% bisa wannan ziyara da ya kawo mana mai girma.
Bayan kammala wannan jawabi ne sai SA Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ke cewa da matasan Warwaɗa abin arziki ba girma ba ne illa zuciya.
Don haka wannan ziyara tasa ba kuma bace illa sada zumunci, har ma ya ce alwashin ba da duk wata gudunmawa da ta kamata don haɓaka wannan al'ada da suke.
Garin Warwaɗe gari mai wanda ke tarihi, kowa riga sai muna jihar Kano, gari ne wanda yake da mutane masu neman abin kansu, manoma, makaranta Alƙur'ani da masu karatun addini da na zamani, ko mutane ne waɗanda ko a waje in ka gansu sun fita ne domin neman abubuwan kansu yankin nan gaba ɗaya. Wannan abun ni kaina ya ban mamaki fiye da yadda ke, kuma in Allah yarda za mu yi ƙoƙari da taimakon Allah da taimakon Ubangiji tare da yanayin gwamnati a hassasa wannan abin. Sarki, ku sa ma a cikin addu'a a inganta shi ya zamo kamar yadda ake sallar gani, lokacin da in ya kama ake zuwa arewa ake kalle-kalle, zai dawo mu ma a dinga zuwa garin Warwaɗe, ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ana sauraron irin wannan abin duk shekara. Kuma in Allah yarda, in Allah dan Allah kai mu shekara mai zuwa, in Allah da duk wata anguwanni da suke garin nan, in Allah da za mu kawo suturu a ɗinɗinka kowace anguwa da fitar za ta yi domin inganta irin wannan abin. Kuma a irin wannan biki na taushen fage, ita gwamnati in ta ga ana irin wannan abin lafiya, ana gamawa lafiya, ana wani, to Allah zai sa hankalin ta ya jawo ta shigo wannan gari ce abin da ba a tunanin sama dubu ba don koyi ba domin kore wannan.
SA Bashir Ibrahim Mango kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garo, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Zilid na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa maɗi ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.